Saki sabuwar waƙa mai suna Sa'adatu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da mu da kuke a kowane lokaci. Hausa Face TV. Muna roƙonka, in kai baƙo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ka manta da yi mana subscribe da danna mana alamar nan ta ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne in mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za ka gani. Auta MG Boy dai ya yi wannan sabuwar waƙa mai suna Sa'adatu a 2022, ko ko in ce 2021 ya sake.
Ko ko in ce muku Auta MG Boy fitaccen mawaƙi ne na masana'antar Kannywood. Auta MG Boy dai ya fita daga cikin sababbin mawaƙan da aka yaye a cikin wannan shekara ta 2022. Auta MG Boy dai fitaccen mawaƙi ne, ko ko in ce mawaƙi ne ya daɗe amma bai yi suna ba sai a wannan shekara ta 2022. Auta MG Boy dai ya yi waƙoƙi kala-kala, ko ko in ce ya yi sababbin waƙoƙi. Auta MG Boy dai ya yi waƙoƙinsa don nishaɗantuwa, don ka nishaɗantu ko in ce ka ji daɗin rayuwarka. Ya yi waƙa sababbi kala-kala. Auta MG Boy dai mawaƙi ne, ko in ce fitaccen mawaƙi wanda Kannywood take ji da shi. Amma in kana neman wannan waƙa ta Sa'adatu, kar ka manta da shiga YouTube channel ɗin Auta MG Boy. Kar ka manta da yi mai subscribe da danna mai alamar nan ta ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne in ya ɗora sababbin labaransa ko in ce shirye-shiryensa za ku gani, ko in ce zai ƙaraso kan wayarku. Shi Auta MG Boy dai ga shi nan ba ruwansa, don sai dai in ce mawaƙan Auta MG Boy kullum yana ƙara yi muku sababbin waƙoƙi kala-kala, domin mawaƙansa ko in ce mabibiya YouTube channel ɗin Auta MG Boy yana jin daɗi da mai subscribe da kuke yi, shi isa yake kawo muku sababbin waƙoƙinsa a kan kari. Kar ku manta da Auta MG Boy. Auta MG Boy dai mawaƙi ne, shi dai Auta MG Boy. Kamar yadda kuka sani dai, Auta MG Boy shi dai Auta baya yawan yin faɗa ko in ce rigima, saboda mawaƙi ne ya iya waƙa kala-kala. Ya iya waƙa wadda za ta nishaɗantar da mutane, wanda mutane za su ji daɗinta har su yi farin ciki. Kafin nan, kar ka manta da yi mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in ka ɗora sababbin shirye-shiryenmu za mu gani. Mun gode sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci, Hausa Face TV.